Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ji kukan al'ummar ƙasar Nijar sama da mutum 130,000 wanda ke rayuwa a ƙasar Alger. A wata ziyara da ya kai ta awa 44, ziyara aminta da aiki. A wannan ziyara dai shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya samu ganawa da al'ummar ƙasar Nijar wanda ke rayuwa a ƙasar Alger. A wata ganawa ta musamman da shugaban ya yi da 'yan asalin ƙasar Nijar kamar yadda ya saba. Duk ƙasar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya shiga, dukkanin mazauna wannan ƙasa shugaban ƙasar zai so ya gana da hukumominsu domin ya ji wani hali al'ummar ƙasar suke ciki. Dangane da wannan ziyara da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a ƙasar Alger ta awa 44, ma'ana kwana 2 kenan, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bayan ya kammala ziyarce-ziyarcen shi, bayan ya kammala ganawa da shugaban ƙasar Algeria wanda ya gayyace shi, shugaban ƙasar ya gana da al'ummar ƙasar Nijar kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyo wanda muka shirya muku. Kafin mu shiga bidiyon namu gadan-gadan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Hakan kuma yana ƙara taimaka mana domin ganin mun lalubo muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda aka zauna a ɗakin ganawar, ministan ko mu ce jakadan ƙasar Nijar wanda ke rayuwa a ƙasar Algeria ya shaida ma shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani cewa akwai 'yan asalin ƙasar Nijar sama da mutum 130,000 da ke rayuwa a ƙasar Alger. Wasu 'yan karatu ne, wasu kuma wanda suka fita neman abinci ne domin su turo ma iyalinsu domin fita halin ƙaƙanikayi. Jakadan ya yi jawabi kamar haka. Kafin mu saurari jawabin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, ya kamata mu fara sauraron jawabin da jakadan ƙasar Nijar ya shaida ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani dangane da halin da al'ummar ƙasar Nijar suke ciki a wannan hali. Mu fara sauraron jawabin jakadan, sannan mu zo ga amsar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba al'ummar da ke rayuwa a wannan ƙasa. A sha saurari lafiya.
Girma shugaban ƙasa, 'yan Nijar da suke zaune a nan ba hannunsu goma ba suke zaune. Mafi yawa sukan aiki. Akan samu ouvrier, akan samu menuisier, akan samu tâcheron, akan samu boulanger a cikinsu suna yin aiki. Kowa don ya kawo iyalin shi cimaka, kuma mafi yawa aussi daga cikin aikin da suke yi suna samu suna aikawa gida. Amma kamar yadda nake cewa, akwai sharaɗi. Sharaɗi menene? Mafi yawansu da kuke gani a nan duka 'yan Nijar da suke zaune a nan. A cikinsu in kun ƙirga 100, da wuya za ku samu shidda ko bakwai masu takarda. Shi kuma wannan ƙasa ce yadda ta kasance, kuma ba su kaɗai ma, duk inda za ka je in baka takarda kenan karo nana. To saboda wannan ne mafi yawa sukan samu matsala a cikin ƙasar nan. Yawan duka 'yan Nijar a nan akan samu tun da ke ba samu tun da ba su takarda. Ana tsammani sun yi 130,000. 130,000. Mafi yawansu suna zaune a kudancin Algeria, Tamanrasset, Adrar, Ouargla, Djanet, don mafi can dai tsakanin iyakarmu da Algeria. Daɗin mutanenmu da ke zaune a nan, kamar duka sauran da suke sauran ƙasashe, ba su da tashin hankali haka. Ba su da tashin hankali kuma ba su ɗaukar magana. Shi yasa mafi yawa kake ganin inda suke zaune suna yaba su. Suna yaba su tunda mafi yawa sukan ba su aiki, kuma aiki ma har nan cikin gidansu. Su kula musu da iyalansu, su kula musu da dukiyoyinsu. Akan samu akasari wanda su suke zuwa kuma su ma suna aiki, amma kuma aikin yana da sharaɗi. Abin da muka sani kamar tonon zinari, to wannan shine yakan kasance akan samu su cikin sun taka doka. Amma banda wannan, mun ba rashin takardar wannan ba da yake ci musu tuwo a ƙwarya, sai a ce kai alhamdulillah. Mai girma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a cikin mazaunan Algeria 'yan Niger akwai ɗalibai. Ɗalibai su ma ba yau ba muka samu bourse ta Algeria, kuma sukan zauwa su yi karatu su koma. Su ma mafi yawansu za su zo su yi karatunsu salim alim har su ƙare su koma babu wani matsala.
Abin da ke ci min tuwo a ƙwarya, na dawo bisa kan zancen na rashin takarda da yakan kasance hukumar ta ƙasar sukan kama su bisa kan haka nan, kamar sun kama, sun taka doka bisa kan clandestinité. An fara kama su ana kai su gida tun 2014. Daga nan har zuwa yau ana nan cikin wannan kame-kamen.
Bayan kun ji jawabin jakadan da ke rayuwa a ƙasar Alger, ma'ana jakadan ƙasar Nijar wanda ke rayuwa a ƙasar Alger, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron cikakkiyar amsar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma irin jinjina da yi ga al'ummar ƙasar Nijar wanda ke rayuwa a ƙasar Alger. Kamar yadda kuka ji a cikin bayanin jakadan cewa ya yi, 'yan asalin ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a wannan ƙasa ba su da wata matsala ko guda, babbar matsalar su ita ce rashin takardu da suke fama da shi, sai kamawar da ake musu ana dawowa da su gida. Amma kuma shugaban ƙasar a cikin amsar shi ya ce insha Allah za a ga ta yadda za a yi a magance wannan matsala. Al'ummar da ke rayuwa a ƙasar Nijar su samu cikakken 'yanci, 'yan asalin ƙasar Nijar da ke rayuwa a ƙasar Algeria su samu isa cikakken 'yanci. Kamar yadda na muku bidiyo a shekaran jiya cewa insha Allah shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani zai tattauna da mahukuntan ƙasar domin ganin cewa al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar Algeria har ma da ƙasashen Larabawa, insha Allah shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani mun san zai magance duk waɗannan matsaloli wanda al'ummar ƙasar tamu suke fuskanta a waɗannan ƙasashe na Larabawa. Don haka kan cika ku da ɗumi, mu je mu saurari amsar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ba wannan jakada kuma da ma al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a ƙasar ta Algeria. A sha saurare lafiya. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan bidiyo da muka shirya muku. Don hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ganin mun lalubo muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A sha saurare lafiya.
Na saurare ku tun kai jakada har waɗanda sun ka yi bayan an yi fatiya. Amma kukan duka dai kuka biyu ne. Kuka na farko shine takardu. Kuka na biyu na 'yan makaranta shine rashin samun albashi cikin lokaci. Don kamar wanda ya gayi ya ce shekara guda gare su ba su samu albashinsu ba, wanda ake ce ma bourse. Eh, haka ne. Mun san da akwai matsaloli da yawa tunda mu muna biye da ku ko da ba ku tsammanin shi. Ya kai wani lokaci da wasu 'yan Nijar da ana tarbace sun kai tarbace, wanda ya kamata ya kai kuɗin an ka kama shi, an ka ce ta'addanci yake yi. Ya yi watanni ina ji kaso, sai bara ne an ka yi mishi shari'a. To kuɗin ban san ko an maida mai su ba. Sannan duk abin da kuke ciki muna gani, ko a ce ba mu samo muku maganin shi ba, muna ganin abin da ke wakana. Shi an maharin da za mu zowa tare da ni, ministir wajen 11 sun ka zo cikin tafaga wannan, don kowane ɓangare a dibi matsalolin da akwai. Kan mu zo sai da mun ka taru mun ka diba mu gani in ba mu mance kowane ɓangare ba. Kowane ministir ya zana nashi ɓangare, ga abin da ake son a cimma, ga gurin da ake son a cimma, don ga matsalolin da ake nan ana fuskanta. Sannan wannan ya sa mun ba matsalolinku ƙarfi don a ga yadda za a yi a ciwo kansu. To, matsaloli in kana ƙasar waje da in kana cikin ƙasarka ba ɗaya ba ne. Inda cikin ƙasa ne, sai in ce wannan gobe ana gaya ma ministir kaza ya tashi ya ɗauki matakai a gani yadda ake ciwon kansu. To ko cikin ƙasa ma ana samun cikas, bale dai ƙasar waje. Yanzu na sha jin 'yan Nijar suna kuka in sun zo Gaya sai su ce ana cewa su ba da 1000 francs, jika-jika. Cikin ƙasar su ne fa, amma suna kuka sai su ce an ce su ba da jika-jika. In sun zo wagga iyaka ta wajen Burkina ko ta wajen Mali, haka ne. Kenan ko cikin ƙasa ma ana samun wani bi kurakurai, amma abu kyawun shi in an san matsala inda take, sai a tattauna a gani yadda za a samu a ciwo kanta.
Kur dai matsala in ya zamanto tsakankanin ƙasa da ƙasa ne, don kowace ƙasa da nata ƙa'idodi. To, kamar wadda jakada ya gai, ba a san ɗan Nijar da yawan hita hanya ba. Babu cewa 100 bisa 100 kowa yana biyar ƙa'ida, tunda shi gurɓatacce ko ina ana samun shi. Kuma ba gida kawai ba, na gidan yana iya zuwa wani waje ya sa gurɓata cikin zaman shi. Amma 'yan Nijar duk inda sun ka tayi ga zama suna biyar dokar ƙasar da suke ciki. Tunda ƙasar da ta karɓe ka na farko ba ta bar ma komi ba. To, mun san da wannan. Matakai ne da mun zo da su cikin tsari, za mu tattauna da su, mu ga me za a iya cikin gaugawa a ciyo kan shi. Wanda zai ɗaukar lokaci kuma dole sai ya ɗauki lokaci. Tunda su ma ai tsakankanin su 'yan ƙasa akwai matsala ko kuna zamne tare da su kuna gani. To kun gani ko? Kenan komi yana son a bi shi a hankali, amma matsala da an riga an santa, an aza ta bisa teburi, to an samu rabin ciwo kanta. Muna tsammanin kuma insha Allahu wannan zai cikin ministir ga yanan na harkar ƙasa, hulɗa da ƙasa da ƙasa, na affaires étrangères et des Nigériens à l'extérieur, ya zo yana cikin tahiya. Duk kukan da kun kai ina ji yawa nashi ne. Duk matakan da za a biya, za a biya a gani an ciwo kan. Likitan ma da kace, minista na lahiya ya zo, amma mi yasa baka iya zuwa likita? Saboda baka da takardu. Tun da kana da takardu, ai sai ka tai likita, abin da za a yi ma kamar wanda aka yi ma 'yan ƙasa, in kuɗi ne za ka biya, ka biya kuɗi bisa kai ga ka'ida a yi ma magani. To baka iya zuwa likita. Har yanzu dai zancen guda ne, shi ma na ministre des Affaires étrangères kenan, na rishin takardu. Wadda kun ka ba da shawara a yi wata 6 ko za a gani duk abin da za ta iya, in ya kai ma sun amince muna a ce babu visa, mu duka dai ganin muka yi cikin ƙarfafa ɗan uwanci ne. In an ce ma babu visa, ai akwai ƙasashen da ba mu da visa da su. To bale Algeria da ita ce iyaka ta biyu mahi tsawo gare mu. Ta farko ita ce ta wajen Najeriya, ta Algeria wajen kilometer 1000. Kenan shine ƙasa na biyu wanda muke da doguwar iyaka. Kenan ɗan uwanci ne, ko da mutane ba su la'akari na daɗewa. Tun wannan hanya ta tsohuwar hanya da shekara dubaye ana biyarta, ana ɗauka kaya daga Niger, daga Mali, ana shiga Ténéré, ana zowa a yo Algeria, a yo Libye, wasu lokaci a wuce har Egypt. Duka wannan tsohuwar hanya ce, ana ce mata Trans-Saharienne yanzu ga Turanci. Kenan an daɗe ana tare. Kenan dole ne wannan duka a bi hanyar da za a biya a samu a kyautata rayuwa 'yan ƙasa masu zama nan cikin Algeria. Na yi hira da 'yan ƙasanmu da ke Mali, ko da matsalolin ba ɗai ba ne. Mali ba su kawo mana matsalar takardu ba, 'yan makaranta sun ka matsalar albashi. To kun gani ko, amma can babu matsalar takardu. Nan ne adda matsalar takardu, kuma shi kuma na ce muku minister yana tare da mu, insha Allahu za a samu matakai, tunda kowa da ya zo nan wurin ya zo da kundi wanda in gobe in an zamna, insha Allahu ana tattauna. Akwai waɗanda za a sa musu hannu, akwai waɗanda sai a ci gaba kuma da nazari, tunda ƙasa da ƙasa ne. Kuma mu abin da muke so zaman lahiya, zaman ɗan uwanci. Abin da za mu gargaɗinku, ku ci gaba da jurewa kan a samu mahita. Kar ku ce mun gaya ma président, yanzu gashi ya yi wata guda kuma ana musguna muna. Sai ya yi ma wasu shekaru ana musguna muku in ba mu samu muka sasanta ba. Kenan mu yi ta addu'a, akwai mallamai wadda sasantawa ita za ta zamowa cikin gaugawa, ita za ta yi muna zama alheri. Shi a wanda zan gaya muku. Kuna gani cikin ƙasa abin da ake yi, gaskiya ne, kamar wadda ka gai ana ga ƙoƙari. To sai dai ƙoƙarin tun da ya zamanto cikin tashin hankali ne ake, cikin rishin tsaro yau fiye da shekara 13. Kenan duk gaban da za a ci, in babu kwanciyar hankali, babu ci gaba.
Kwanciyar hankali ita ce tushen ci gaba. To shine a maharin kokowa mu ta farko. Kokowa wannan ta kwanciyar hankali ba dan ba a ci nasara ba ne, ana cin nasara. Ba ku gane yadda zurhin da ta yi ƙiyayya ta yi ta tsakankaninmu, ƴan ƙasarmu da masu bindigogi, wannan ya kai ma har tsakankaninmu da wasu ƙasashe da annan su buƙatar da suke son su cimma daban ne take. Sun saba da kullum arziki yadda sun ka so suke yi, dala ba su badawa. Yau mun ce musu wannan mun tsaida. Ina jin wani bi 'yan ƙasa suna ƙorafi, sai su ce, "A mun amso pétrole ɗinmu, mun amso zinariyanmu, mun amso uranium ɗinmu, amma kuma ana ce mana babu kuɗi." To ko amso su, nawa sun ka kawo muku? Kokowa da muke yi kenan. Abu na farko, mu amso su bisa kai ga takardu. Komi bisa kai ga takardu ne ake tsari nan duk da ake kulli da wani makirci, duk bisa takardu ne. Don takardun nan muke son mu maida su, komi ya zamanto halaliyar ƙasanmu Nijar ne ta kwana bisa kai ga takardu. Yanzu in wannan ya tabbata, sa'an nan ne za a dibin arziki, za a iya hidda shi a saida, unhwani ya shigo ƙasa. To sa'an nan ne za a fara lissahin cewa to ina ne kuɗin pétrole ke shiga, ina ne kuɗin uranium ke shiga, ina ne kuɗin zinariya ke shiga. Zinariya da mun ka zo, ku da annan ma Algeria kuna ɗan sata ta kuna samu, kun hi mu ma samun zinariya. Tun da can ƙasa mu da mun ka zo, cikin asusun ƙasa babu ko garam guda na zinariya. Komi babu ko guda. Wanda ke ce ma ga ta wagga mallakar gwamnatin Nijar ce, ya yi ma ƙarya. Mutane ne ke ta hidda ta, kamar wadda kuke hidda ta na a ɓoye. Can ma cikin Nijar akwai waɗanda sun tambayi izini sun ka hidda. To in sun hidda, ai ba Nijar za su ka su ce ga ta na samo, duka ta ƙasa ce. Wanda ya sa kuɗin shi ya hiddo zinariya, sai ya saida zinariya ya hidda umfanin shi. Akwai sharuɗa, don akwai jangalin da ya kamata ka biya, wannan sai ka biya ma gwamnati. Ba shi ne a gwamnati yana amsa zinariya ba, yana da ita tana kama kuɗi masu yawa. Kullum waɗanda muke yi kenan bisa kai ga yaya ne zinariya za ta koma mallakar ƙasa. Shine gwagwarmayar da muke gayi. Ba mu ware cin moriyar zinariya ba. In ka zo uranium, shi ba a ma zancen, yana nan aje. Shekaran jiya kun saurara na ce uranium ba abu ne ba da ake ta magana bisa kai gare shi ko ina an ka zo an ka zamna, tunda makamashi ne mai daraja, babbar daraja, kuma mai hatsari. Hatsari ba dan shi da kanshin ba, dan an sa shi cikin wani zango ne da ko naka ne ba ka iya ka tashi ka saida shi ga wanda kake so. To kenan ka gani wani arziki da zai kawowa shi ma akwai wuya, ba mu fara samun shi ba. Arzikin da dai uranium wanga da ya zamanto mallakanmu ke kawowa, ba mu fara samun wannan arzikin ba. Kenan shine gwagwarmaya ce, ba ta yanzu ba ce, ba ta kwana 2 ba, ba ta kwana 10 ba, ba ta shekara guda, shekara 2. Abu ne mutum ya yi shekara wajen 60 da wani abu yana hiddawa, babu wanda yake gaya ma ga abin da na hidda, ga unhwanin da ni samu. Yau mun hana, kenan akwai wahala mutanen nan su bar mu, mu saida shi yadda muke so ga wanda muke so. Wannan ga wanda muke so bata ma taso ba. A barin ma mu saida, kun ji shari'a da sun kai muna, cewa sun kai mun sace uranium. Kuma mu mun ka sa kuɗin mu halaliya na Niger, wajen miliyar 24 mun ka sa, mun ka hiddo wanda mun ka hiddo. Amma duk da haka nan kuna jin sherin da suke yi muna. Kenan abu ne sai sannu-sannu ake biye shi. Yanzu ku ba zan cika ku da dogon jawabi ba. Matsalar takardu, matsalar, me ake ce musu, séjour, kamar zaman ku cikin wannan, insha Allahu, minister gobe zai tattauna da abokan zaman shi. Me akwai ga tsammanin mu hanyoyi da yawa da mun ka zo da su. In mun tattauna da mu da 'yan uwanmu na Algeria, ina tsammanin duka za mu unhwana. Niger ta unhwana, su ma su unhwana. Tunda kun san akwai man fetur gare mu da ake ce ma Kafara. Su Sonitrav ita ce ke kula da shi. Kenan in sun fara hidda shi suna saida, mu samu amfani, su ma su samu amfani.
Akwai wannan iska wanda aka ce ma gas, wanda ake dahuwa da shi. Akwai shi wanda zai tasowa daga can tekun Najeriya, ya zo ya gitta Niger, ya shigo Algeria, ya kai ga teku da za a saida ma ƙasashen Turai. Shi ma in wannan abin ya tabbata, akwai haraji da ake ba Niger shekara duka. Kaga wannan shi ma unhwani ne. Aikin na bututun kan ya ƙare, 'yan Niger za a ɗauka aiki za su samu. Kenan shi ma wannan amfani ne. Niger tana da gas, shi ma sai ta sa nata, in ya shiga bututun an ka saida, an san Niger ga adadin da ta saida, shi ma arziki ne da zai shigowa ƙasa. Muna tsammanin insha Allahu akwai kyaukyawar safiya gaba, sai dai mu yi ta addu'a kuma mu jure, mu jure. Ban ce komi da kun ka gai in ce muku gobe ya ƙare, sai an ɗauki lokaci. In na ce muku haka nan, na yi muku ƙarya. Ni kuma ban yi ma mutum ƙarya, sai dai in gaya ma ita in bata yi ma daɗi ba, ka yi ta gungunin ka can, amma dai ni ban yi ma ƙarya ba. Muna yi muku godiya da wannan zowa da kun ka yi. Allah mai komi mai komi ya sa mu gamu ba da daɗewa ba, sai ku ce shugaban ƙasa mun gode don kun shahe muna hawaye. Allah ya ba mu ƙarfin yi.
Kun ji daɗin wannan bidiyon? Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire. Hakan kuma zai ƙara taimaka mana domin ganin mun binciko muku wasu labarai na ci gaban ƙasarmu da ma ƙasashen AES gaba ɗaya. Sai mun gamu kuma a cikin wani faifan bidiyo.